Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ban Fi Ƙarfinta Ba, na marubuciya Amina Hassan, wacce aka fi sani da Ummu Didat, wanda yake zuwar muku daga Dausayi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Girgiza kai Al'amin ya shiga yi, yana mai faɗin Umman Suhana ya aura, kuma yau ta tare, ya kake gani idan Mom ta dawo gobe ƙasar, ta tadda wannan al'amari? Ka dai san wace ce Mom ɗita, ba sai na baka labari ba. Ka san halinta, ka san me za ta iya aikatawa. Beside ma, ina tausayin yarinyar. Hakan na iya zama tarnaƙi tsakanina da ita. Duk da shi Dad a ganin shi wannan ce hanya mafi sauƙi da samun Suhan ɗin a wurina. Shi ko tunanin Mom ɗin ma baya yi da abin da zai iya zuwa ya dawo. Al'amin ɗin ya faɗa cike da ‘yar damuwa a saman fuskar shi. Ajiyar zuciya Bilal ɗin ya yi, tabbas ya san mahaifiyar abokin nashi. Sam mutunci ko karamci bai cika ta ba. Da a kan yaronta take yi, gani take yi kamar za su mallake mata yaro. Sai ga shi abin ya juye ya koma kan mijin nata, kafin ya zo ga ɗan nata. Lallai akwai cakwakiya zalla a gidan nan, sai dai fatan Allah ya kare kawai. Musgutawa yana mai faɗin, "Friend, ka kwantar da hankalinka, kada wani abu ya zo ya dame ka. Ka yi ta addu'a kuma ka bar lamarin a hannun Abba. A shawarce kada ka sanya kanka ciki. Inda hali ma kada ka zauna a gidan gobe." "Ba zan iya ba friend, ko ina zan je hankalina yana a kanta. Gani zan yi kamar wani abun zai same ta. A yayin da na gani a saman fuskarta kamar ita ma bata san komai ba. Friend, mafita nake nema please." Ya ƙarashe yana mai bin ƙwayar idanun abokin nashi da kallo. To kuwa dole ka yi kamar baka san me ke faruwa ba. Dole ka bar zancen yarinyar for now, kada ka sake ka nuna ma mom ɗin buƙatar taka akan Suhan. In ba haka ba kuwa abin zai yi zafi sosai. Ko da komai zai faru a gabanka, kada ka nuna kana da interest a kan yarinyar. Ka daure ma kanka. Ka daure ma zuciyarka please, komai zai zo da sauƙi. Yanzu bari in zuro jallabiya mu je mu nemo musu abincin. A'a, ka bar shi kawai, za mu haɗu zuwa da safe. Kana bacci na tada ka, ka koma, ni zan je in nemo musu. Al'amin ɗin ya faɗa yana mai tada motar. Fita Bilal ɗin ya yi yana mai rufo mishi ƙofar, ya matsa baya har Al'amin ɗin ya fice sannan ya koma cikin gidan. Abinci mai rai da lafiya ya siya musu tare da ruwan sha na gora masu yawa da kayan tea sannan ya nufo gidan. Tura ƙofar falon ya cikin sallama ya shiga. Zaune nake bisa kujera na takure saboda ɗan sanyin da yake ratsa ni. Ummata kuwa tana cikin ɗaki, ban san abin da take yi ba. Bai ko kalli inda nake ba ya wuce kai tsaye bisa dining table ya ajiye manyan ledojin hannun shi. Juyawa ya yi da niyyar zai fice, na taso a hankali ina mai kiran sunan shi can ƙasan maƙoshi. "Yaya." Ɗan tsayawa ya yi sannan ya juyo yana mai fuskanta ta. "Lafiya?" Ya faɗa cikin amon muryar da ke nuna kamar na takura mishi. "Yaya, ina jin tsoro. Ban san abin da zai iya faruwa ba. Please ka ba Dad shawara a warware auren nan don Allah." Na faɗa murya can ƙasan maƙoshi. Wani irin tausayinta ne ya tsarga mashi, lallai ya ƙara tabbatarwa ba tare da sani na komai ya faru ba. Takowa ya shiga har inda nake tsaye duk da kaina yana a ƙasa, wasu irin siraran hawaye ne masu ɗumi ke sauka a kan fuskar tawa har ina iya jiyo saukar numfashin shi a hankali. A hankali ya sanya hannun shi duka ya ɗago fuskar tawa. Ware idanu ya shiga yi sannan tawa fuskar yana son gano dalilin da ya sanya ni kuka haka lokaci ɗaya. Rintse idanuna nai, wasu hawayen na ƙara malalowa da hannayen shi ya amfani wajen ɗauke mini hawayen. "It's okay Suhan, babu abin da zai faru sai alkhairi, kin ji?" Ya faɗa cike da tausayawa. Wata irin soyayya na fusgar shi, ji yake kamar ya rungume ta ko ya samu sassaucin abin da yake ji a cikin zuciyar shi. Ɗan girgiza kaina na shiga yi ina mai janye kaina daga riƙon da na yi mashi. Sai na juya da baya da niyyar tafiya ɗakin nawa. "Suhan," ya faɗa cikin murya siririya tana cracking.
Tsayawa ne ban juyo ba, ƙafa ya ɗaga taku biyu ta kawo shi da inda nake tsaye. Da hannuwan shi ya yi amfani wajen kamo hannun nawa. Na san Mom ɗita kike tsoro, ki bar jin tsoro. Yanzu zaman Dad kuke yi a cikin gidan nan, kuma Dad shi ne mai iko a gidan nan ba Mom ba. Ki min alƙawarin ba za ki kuma yin kuka ba saboda haka. Na san yadda kike ji a zuciyarki amma kada ki manta ina nan, Dad ma yana nan. Ya faɗa da ɗan murmushi cikin son kwantar mani da hankali. Ban iya zame hannuwan nawa ba, na shiga ɗaga mishi kai alamar gamsuwa. A'a, Muhammadu, kai ne? Muka tsinkayi muryar Umma daga bayanmu tana tahowa. Da sauri ya zame hannuwan shi a cikin nawa, yana mai ja baya yake faɗin, "I Umma, ni ne. Ga kayan amfani can ku fara kafin zuwa safe mu ga da me da me za a buƙata. Kuna iya yo list ma." Ya faɗa kanshi a ƙasa cike da kunya, wai yau Umma ce yake magana da ita a matsayin matar mahaifin shi? Unbelievable. Ɗan murmushi ta saki tana mai cewa, to an gode ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi ya ƙara buɗi. Da amin ya amsa yana mai juyawa ya fice, ko ta kaina bai bi ba, ita ma Umma juyawa ta yi ta nufi inda ya ajiye kayan ba tare da ta ce mani komai ba. To ni ma ɗin da kallo na shiga bin Umman tawa yadda take komai kai tsaye cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Umman tawa ta canza kamar ba ita ba ce wadda na sani a da ba. Me hakan ke nufi? Lallai akwai wani babban al'amari da yake a zuciyar Umman tawa. Babu shakka ko ɗar a cikin zuciyarta. Allah ya sa ko me ma zai je ya dawo ya zo mana da alkhairi, amin. Sama-sama muka yafaci abincin daga ni har Umman tawa. Ƙala ba ta ce mini ba, ina kula da ita sai bina da kallo da take yi. Jikina har yanzu a matuƙar sanyaye yake. Ita Umma na kula ba ƙaramin ƙoƙari ta yi ba wajen ƙarfafa tata zuciya. Kasa kwanciya ne a ɗakina ni ɗaya, ban saba ba. A hankali na tashi daga bisa makeken gadon nawa da ya wadata da katifa mai matuƙar taushi. Ɗakin Umma na na ƙwanƙwasa, daga ciki ta bani umarnin in shiga. Tura ƙofar ne a hankali ina mai shiga ɗakin, gefen gado na samu na zauna. Ina mai faɗa ma Umma na, na kasa bacci ni ɗaya. Cewa ta yi in kwanta nan bisa gadon nata, zuciyar ta fal da tausayina. Ta kula yarinyar tata gabaki ɗaya kamar ba ta yi murna da wannan auren nata ba. Tsoro ne fal a cikin zuciyar yarinyar tata, sai dai ba za ta taɓa fuskanta ba. Dalilin zaman nata a wannan gidan da dalilin auren Alhajin da ta yi, duk yana da nasaba da ita Swan ɗin ne. Ban yi baccin kirki ba kamar yadda ita ma Umman ba ta yi ba, tana kula da dukkanin juye-juyena. Sai dai ba ta tanka mani ba, sai ma miƙewa da ta yi ta soma sallolinta. To shi ma dai ɗin gogon za mu iya cewa bai rintsa ba ko sau ɗaya. Abubuwa ne fal yake damun shi a cikin zuciya, ɓangare ɗaya mom ɗin tashi ce yake kai kawo. Wani al'amari irin na uwa da ɗa ke taso mashi, sai kuma can ƙasan zuciyar shi Swan ɗin ce ta yi tsaye ƙiƙam. Duk son da ya yi na ya matsar da ita ya kasa. Sai kuma tunani da taraddadin dalilin Dad ɗin nashi na son auren Umman Swan ɗin. Wannan amsar dai a yanzun kam ba shi da ita, zai jira har lokacin da Alhajin nashi zai warware mishi zare da abawa. Tun da farar safiya ya yi shiri ya fice daga gidan. Bilal ya tsaya ya ɗauka sannan suka wuce. Mu ko tun bayan mun yi wanka sai kuma muka koma zaman jugum-jugum. Ni kam miƙewa ne na koma falo domin yanayin da nake ciki ba zan iya fasalta komai ba. Cikin raina tausayin yadda rayuwa ke walagigi da ni nake yi. A hankali a hankali nakan sanya yatsa in share ƙwallar da take bi mini fuska. Sai na yi kamar in kira Sir Salim ko zai sanya ni dariya, ko da kuwa sau ɗaya ne, sai na kasa. Ina jin kunyar in ce mishi mahaifiyata ta ce. Ina jin kunyar in ce mashi mahaifiyata ce ta yi aure. Amma kuma ya zama dole ya san inda nake ko don saboda sanin halin da makarantata take ciki. Dirar motoci ne ya karaɗe ilahirin gidan, sai kuma muka ji hayaniya ta ɓarke a gidan. Miƙewa ne a hankali na isa ga wangamemiyar tagar da take falon. Leƙawa ne sai da gabana ya ruguje ya faɗi. ‘Yan kankiya ne su da yawa, ƙwansu da kwarkwata, duk wani wanda zai iya zuwa sai da ya zo. Hajiya Zainab ce gaba, sai kuma Hafsat a gefenta, da ƙyar take cire ƙafa saboda girman da cikinta ya yi. Kasa matsawa na yi, ita kuwa Ummata tun da ta ji hayaniya ta tashi ta shige ɗaki, ta bar ni nan tsaye ina mai binta da kallo. Hafsat ta riga kowa shigowa.
Da sauri ta shigo tana mai dube-dube kamar tana neman wani abu, sai kuma na ga ta saki murmushi ta nufo ni. Tana mai rungume ni tsam a jikinta. Shigowa suka fara yi, lallai suna da yawa. Hannuna Hafsat ɗin ta ja alamun in zo mu shiga ɗaki. Ganin bata san ɗakin ba ne ya sanya na shiga wucewa gaba tana biye da ni. Ɗakin da yake mallaki na wai muka shiga, bakin gado muka zauna. Tana mai bi na da idanu kamar za ta faɗo ƙasa. Kamar za su faɗo ƙasa. Sai kuma na saki kuka mai cin rai. Hafsat ɗin ƙawa ce, aminiya ce gare ni. Bata ce komai ba sai ma sake bi na da ta yi da idanu. To ita ai bata ma ga abin kuka ba a nan. Murna ma ya kamata in yi. Allah ya kawo ranar da muka sami ‘yancinmu a cikin gidan. Sake rungume ni tai tana mai ɗan bubbuga bayana a hankali alamun lallashi. Suhan, menene na kuka kuma? Ko auren Umma ne ba kya so? A hankali na ɗago ina mai kallon ta, sai kuma na shiga ɗaga mata kai alamun ba ta tabbacin abin da ta faɗa. Kin ji ki, to menene a ciki? Umma fa ba wuce aure ta yi ba. Kuma bayan haka, babana mutum ne da kowace mace take fata da burin ta samu a matsayin miji. Saboda yana da kirki da mutunci matuƙa. To ke menene dalilin da ya sa za ki ce ba kya son hakan? Hafsat, Hajiya Kubura. Hajiya Kubura ba za ta ɗaga mana ƙafa ba, ba za ta ƙyale mu ba. Ga su Anty Nihal da Anty Saudat. Da can ma da muke 'yan aiki ba ta ɗaga mana ƙafa. Sai yanzu da Ummata ta aurar mata miji. Na faɗa ina mai sake matso wata ƙwallon daga idanuna. Ɗan murmushi ta saki tana mai faɗin, ke da za ki auri yaron nata ma, tun yanzu kin fara karaya balle. Ɗan zabura ne ina mai ce mata, in ji wa, wa ya faɗa miki? Mama mana, a bakinta na ji tun lokacin da su Baba suka je neman auren naki. Ta faɗa tana mai ƙunshe dariya. O ni Allah. Ashe wancan zuwan da su Alhaji Auwalu suka yi a ranar da abin nan ya faru da ni, wai aure na suka je nema? Aure na suka je nema ma ya Amin? Ashe shi ya sa ya ce mini zan aure shi? Kenan dan kada a kira jin ta bakina in ce ba na so ne ya sanya shi tarata da wannan maganar. Gaske fa. Ni dama na yi mamaki, ashe ba har cikin zuciyar tashi son nawa yake ba. Dama wace ni da ya Amin? Ai ni kaina na san ya fi ƙarfina har gaba da abada ma. Kawai da zancen zucin da nake yi ne ina mai share ƙwallata. Duka-duka. Duk ɗan duka na kai mata ina mai cewa ba na son haka Hafsat. Ba don bebin ba da sai kin ji jiki. Dariya ta saki iya ƙarfinta sai kuma ta ce, ya na ga wai ba ki fara shiri ba. Haka za ki ci walimar? Da mamaki nake kallonta ina mai cewa wace walima kuma? Ba ki ga baƙi ba? ‘Yan uwa ne duk suka zo za a yi walima yau. ‘Yan uwan ango Dad. Ta faɗa cikin zolaya tana mai kanne mini ido ɗaya. Hayewa na bisa gadon ina mai ce mata, a gama lafiya ‘ya'yan ango. To ɗiyar amarya, ta faɗa tana mai wucewa gaban akwatina da suke gefe ajiye. Jawo su ta yi ta shiga buɗewa. Dudduba komai ta shiga yi sai can ta fiddo wani material mai kyau matuƙa. Ta ajiye ta haɗo har da gyalen da zai iya shiga da shi. Kin ga kayan da za ki sanya nan, please ƙawata, don Allah ki saki ranki. Na rana ɗaya ne za mu yi tafiyarmu mu bar ku. Kallonta nake ina mai taɓe baki, ƙala ban ce mata ba sai ma juyawa da na yi ina mai ƙulle idanuna. Da ta daga alamun rigima nake ji da ita kuma har cikin raina tsoron auren nan ya kama ni, sai ta miƙe haɗi da ficewa daga ɗakin. Hajiya Zainab ma kai tsaye ɗakin Ummata ta shiga. Sai a na biyun ne ta hango ta zaune bakin gado. Isa dai suka shiga gaisawa cikin mutunta juna da ‘yar firar yaushe gamo. Sannan ta yi mata Allah ya sanya alkhairi ya ba da zaman lafiya. Bata ce ma Umman ba komai ba akan walimar da za a yi domin komai na a hannunta ne. Wai ashe har mai make-up aka kira za ta yi ma Umman tawa, abin ban dariya. Hajiya Zainab ce gaba-gaba wajen haɗa komai. 'Yan aikin da ke gidan kaf sai da aka kikkira su kowanne da aikin da yake yi. Duk da su ma mamaki ya cika ransu fal. Ga shi sun san Hajiya Kuburan ba ta ƙasar, sai dai sun san duk inda take tana bisa hanya.
Canopy ne aka kakkafa manya masu kyau, an yi musu ado sosai, sai kujeru da aka jejjera. Daga wani eatery aka dinga shigowa da abinciccika, su ma duk jejjera su aka shiga yi. 'Yan Kankiya ma har sun zazzauna. Kowa ya sha kwalliya daidai gwargwado, ni ma da ƙyar Hafsat ta lallaɓa ni na sanya kayan. Amma fuskata babu wata kwalliya, ko kwalli babu, daga mai sai farar fauda. Ba mu kai ga fita ba, sai dai an ce da an yi sallar azahar za a fara gabatar da walimar cin abinci kafin a gabatar da Umman wurin 'yan uwa. Ma'aikatan gidan sai 'yan maganganu suke yi, sai dai ba damar a faɗa a fili, duk da har yanzu cikinsu ba wanda ya san abin da ke faruwa. Sai Mudi ne kawai ya sani, shi ma da yake ba surutu gare shi ba. Ya ja bakin shi ya tsuke kada a ji maganar sarki a bakin shi. Yana tsaka da aiki a wayar tashi ta soma ruri, sai da ya kai kallo sashin da Bilal yake zaune. Shi ma yana latsa laptop. Sai kuma ya ɗaga yana mai sallama, ganin sunan mom ɗin nashi yana yawo a bisa screen ɗin. Sai da gaban shi ya faɗi. Sallama ya yi cikin dakiya da son kau da komai a cikin ranshi kada ta fahimci ko yana da damuwa. Son, na dawo, ka zo ka ɗauke mu a airport yanzun nan. Ta faɗa cikin bashi umarni kai tsaye. Miƙewa tsaye yana mai tattara wayoyin shi bayan ya kashe wayar. Friend, akwai matsala. Ya faɗa cikin wani irin yanayi mai nuna alamun ya kusa sarewa. Cikin ƙarfafa gwiwa Bilal ɗin yake tambayar abokin nashi. Mom ce ta dawo yanzun nan, kuma wai ni zan je in ɗauko su in kai su gida. Maybe ita da ƙawayenta ne. To fa, mene ne abin matsalar a ciki friend? Mahaifiyarka ce fa. Ya faɗa yana mai ɗan tallafe kanshi da hannuwan shi. Anyway, bari in je in gani ko zan samu in dawo da wuri in ƙarasa aikin nan. Ya faɗa yana mai wucewa cikin salon takun tafiyar shi mai ɗaukar hankali. Ko da ya isa, lallai hasashen shi ya zama gaskiya. Four Hajiyas ne cikin shiga ta alfarma, sai zuba ƙamshi suke yi. Tun daga nesa za ka iya hango isarsu da hamshaƙarsu. Cikin murmushi irin na ɗa da uwa, ta shiga takawa tana nufar inda yake doso su. Kai tsaye, ɗan rungume shi ta shiga yi tana faɗin, "I miss you, my lovely son." Ɗan murmushin yaƙe ya saki yana faɗin, "Me too, my dear." Motar suka ɗunguma gabaki ɗayansu bayan ya gaida ƙawayen mom ɗin nashi. Cikin murmushi da ban sha'awa suka shiga amsawa, ko ba komai suna matuƙar alfahari da yaron ƙawar tasu, kuma hamshaƙiyar tasu. Tunda suka doshi gidan gaban shi ke faɗuwa, cikin mamaki take kallon shi. Hango motoci da ta yi ƙofar gate ɗin gidan nasu, ga shi kuma ita bata san abin da ake yi ba. Kuma ko da safe sun yi waya da Alhaji Mustapha, amma bai ce mata ana yin wani abu ba. Ɗan kallon shi ta shiga yi alamar son ƙarin bayani. Janye idanun shi yana mai rintse su, abin da zai je ya dawo a daidai wannan lokacin yake gudu. Ina ma a ce ya bi shawarar abokin nashi wajen barin garin ma gabaki ɗaya. A hankali ya shiga gangarawa cikin gidan bayan mai gadi ya wangale masu gate. Tsabar mamaki tsantsa ne a kan fuskokin four Hajiyas ɗin. Tun kafin ya ƙarasa fakin Hajiya Kubran ta ɓalle murfin motar ta fito. Gyalenta saman kafaɗa guda ɗaya, sai 'yar mitsitsiyar jakar da ke hannunta kamar ta wasan yara. Da tafka-tafkan wayoyin da ke hannuwan nata riƙe. Abokan nata ne suka shiga mara mata baya, kusa da canopy ɗin ta ja ta tsaya. Tana iya hango 'yan Kankiyar a cikin rumfar. Walima ake yi, abinci ake ci mai rai da lafiya, kowa sai hidimar shi yake yi. Duk da sun kula da ƙarasowar ta wurin. Waiwayawa ta yi tana mai kallon Al'amin ɗin da yake tsaye bakin motar tashi. Ya gaza ɗaga ƙafa balle ya bar wurin. Sai kuma ta maida kallonta kan mutanen da suke cikin rumfar. Wata kujera mai matuƙar kyau ruwan gold ce ajiye a gefe guda, ba kowa a kanta. Sai kuma kanta ya ƙara ƙullewa, ta rasa wanda za ta tambaya. Ga shi tana son tambayar amma isa da mulki sun hana ta tambayar. Hajiya Zainab ce kan gaba, sai Gwaggo Aisha da Gwaggo Fatima a bayanta. Sun sanya wata mata a tsakiya, ta sha ɗanyen leshi mai matuƙar tsadar da ta san kuɗin shi sun haura ma ₦500,000. Ware idanu ta kuma yi sosai daga sashin da Alhajin ya ce mata nashi ne. Aka fito da ita. Kanta lulluɓe da mayafi mai kyau da walwali. A bayanta yara ne guda biyu, ta ce da Hafsat da take cire ƙafa da ƙyar. Sai kuma guda da ta kalle ta a fige ba tare da ta shaida ta ba, saboda hankalinta ba a kanta yake ba. Kai tsaye kujerar da take ajiye suka zaunar da ita.
So take ta ga fuskar matar, hankalinta in ya yi dubu ya tashi. Ƙawayen nata ta maida kallonta wurin da suke tsaye su ma cike da tsabar mamaki. A hankali ta shiga takawa har gaban matar da aka zaunar bisa kujera. Hannunta duka ta sanya ta ɗage gyalen da yake lulluɓe saman fuskar Umman tawa. A matuƙar zabure ta ja baya har tana shirin faɗuwa. Wa take gani haka? Maryama ce zaune bisa kujerar, ta sha kwalliya har ta gaji. Wuyan nan nata cike da ɗanyen gold ɗin da kuɗin shi sai dai a kira miliyoyi. Hannayenta kaf cike suke da awarwaro na gwalagwalai. A hiriri ta ji wata mayyar guda ta saki guda cike da ƙwarewa matuƙa. Sai kuma ta ji an shiga faɗin uwar gida kenan a wurin Alhaji Mustapha ɗan Bulan ɗin. Ita ce da kanta ta siyi wankan da amaryar tata ta yi a yau domin faranta ran dangin mijin nata. A yau Allah ya kawo mu shagalin bikin amaryar ta Alhaji Mustapha, farar mace alkyabbar mata. Uwar gidanki na tsaye a gabanki, ta zo kawo gaisuwar ban girma da yi miki maraba da shigowar taki gidan nasu da yake cike da ɗimbin wadata da arziki, haɗi da soyayya da zaman lafiya. Gabaki ɗaya muka waiwaya domin ganin wace ce wannan zabiyar haka. Wata mata ce tafe cikin jikin nata sanye da atamfa mai matsakaicin kuɗi, da gani dai zabiyar ce da gaske. To ko wa ma ya gayyato ta kuma oho. Hajiya Sa'a ce ta matsa haɗi da kamo hannun Hajiya Kubura da ta tabbatar ta yi mutuwar tsaye ne. Idanunta sun firfito kamar za su faɗo ƙasa. Ita kuwa Umman tawa murmusawa kawai take yi cikin 'yar kwalliyar da aka yi mata light mai ban sha'awa. Ashe haka Umman tawa take da kyau, masha Allah. Ba ta da zaɓi illa ɗaga ƙafa ta shiga bin abokiyar tata. Ƙafafunta har suna harɗewa. To sanin da kowa ya akan halin Hajiya Kubra ne ya sanya ba su kawo komai ba. Sun ɗauka isar tata ce ta motsa, kuma ga shi babu wanda ta yi ma magana. Ya Amin da yake gefe, nannauyi ajiyar zuciya ya saki, yana mai kai idanun shi bisa fuskarta da take tar babu ko ɗigon kwalliya bisa. Hakan ne ya sanya haskenta ƙara fitowa. Da idanuna suka yi ɗan ja saboda kukan da na yi, ga shi kuma babu kwalliya a jikinsu ko ɗis. Kallo na yi na tsawon sakan 10 sai kuma ya ɗaga ƙafa cikin sauri ya nufi sashin nashi. Yana mai ɗan sauke ajiyar zuciya ganin mom ɗin tashi ba ta sai da hali ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.